Jirgin shugaban Amurka Donald Trump ya juya babu shiri, inda ya koma baya kimanin awa guda bayan tashinsa yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa taron World Economic Forum a Davos, Switzerland. Jirgin Air Force One da ke ɗauke da shugaban ƙasa, tawagarsa da manema labarai ya dawo Joint Base Andrews a jihar Maryland jim kaɗan bayan ƙarfe 11 na dare a ranar Talata, sakamakon wata ƙaramin matsalar lantarki, kamar yadda kakakin fadar White House Karoline Leavitt ta bayyana. Daga bisani Trump ya ci gaba da tafiyarsa zuwa taron, inda ake sa ran zai gana da shugabannin duniya da dama tare da gabatar da jawabi. Amma a wannan karan ta amfani da wani ƙaramin jirgi samfurin Boeing 757. Sabon jirgin, wanda aka saba amfani da shi wajen tafiye-tafiye na cikin gida zuwa ƙananan filayen jiragen sama, ya tashi jim kaɗan bayan ƙarfe 12 na daren Laraba, fiye da awa 2 bayan tashin jirgin farko.
Jama'a, jiya Allah ne rufe asiri. Da yanda American ta je ta sace shugaban ƙasar Venezuela, to da jiya an sace shugaban ƙasar American Trump, an kashe jamhuriyar musulunci ko kuma an kashe shi. Wai jama'a, kuna labarin cewa da jiya jamhuriyar musulunci ta yi niyyar sace shugaban ƙasar American ko kuma ta kashe shi, da ta kashe shi ko kuma ta sace shi ba tare da ta yi amfani da wani makami ko kuma wani abu daga cikin ƙasar ta ba? To idan ba ku sani ba shine a jiya shugaban ƙasar America ya tashi daga New York zai je wajen taro. Bayan ya bar sararin samaniya na New York zai ƙarasa wani gu, daga nan aka nemi shugaban ƙasar America, wato aka nemi shugaban ƙasar America aka rasa. Idan na ce aka nemi shugaban ƙasar America aka rasa, shine aka riga aka katse duk wata wayar sadarwa wadda ta tashi daga ƙasar America da kuma inda zai je din. Ina tunanin ko a duk cikin ƙasar America ne ko kuma zai tafi wata ƙasa ne, ya dai bar New York ɗin bai ƙarasa inda zai je ba. Nan da nan aka yanke duk wata, wato aka yanke duk wata wayar sadarwa, aka yi kutse, aka raba wayar sadarwa wacce take tsakanin ƙasar America wadda take naɗar bayanai, take nuna ga inda ya je kai. Aka dai sace bayanan jirgin saman gabaki ɗaya. Sai da Trump ya yi sama da sai da ya kusan awa 1 a sararin samaniya bai san inda kansa yake ba. A wannan lokacin da jamhuriyar musulunci ta yi niyyar ta tayar da jirgin, wato ta haɗa wani abin jirgin ya kama da wuta ya faɗi ya mutu, da ta yi shi. Da ta yi niyyar ta sarrafa jirgin ya tafi ƙasar jamhuriyar musulunci, da ta yi shi a jiya. Amma awa 1 kawai yayi, sannan aka dawo da sadarwar, wanda har 'yan ƙasar Amerika ɗin, wato manya-manyan shugaban ƙasar Amerika ɗin, ta gane cewa ga halin da jirgin yake ciki. Amma a cikin awa ɗayan nan ba a san inda yake ba, ba a isa a yi control ɗin jirgin ko ya sauka ko kuma ya je inda zai je ba, sai inda jamhuriyar musulunci ta yi da wannan jirgin. To tun da Trump aka masa wannan abun fa, tun jiya har yanzu ya rasa ma me zai ce. To irin abun da jamhuriyar musulunci take musu kenan a kullum. Shi yasa yanzu aka a cikin analysis, a cikin bayanai da suke fitowa a duniya a yanzu, ƙasashe guda biyu ne wanda suka fi kowane ƙasashe wajen yadda za a yi kutse, a sarrafa abin da kake gadara da shi, ko kuma abin da kake ganin cewa zai maka kariya, ko kuma abin da kake ganin cewa wani garkuwa ne da kai. Wato a ƙasashe guda biyu ne kuma duka na musulmai, wanda sun fi China, sun fi North Korea, sun fi Iran, sun fi Rasha, kuma sun fi duk wasu ƙasashe da suke ganin cewa su suna da wani technology na harkar kutse, na harkar sadarwa, na harkar hackers. Wato ƙasashe biyu ne, daga jamhuriyar musulunci ƙasar Iran sai ƙasar Pakistan. Yanzu su biyu ne wanda ake tunanin cewa sun dama kowace ƙasa in dai a sarrafa makaminka ne a yi amfani da shi a tayar maka da shi a cikin gidanka, to wannan ƙasar ce. Daga ƙasar Iran sai ƙasar Pakistan. To yanzu an rasa yadda za a yi da su, dan yanzu ana tunanin cewa ko da ƙasar America din fa za ta kai hari, tana gadara tana da jiragen fa, jamhuriyar musulunci za ta iya amfani da jirgin nata kuma ta kai wa kanta da kanta hari. Wallahi jama'a, sai dai ta Allah. Wallahi jamhuriyar musulunci sai dai Allah, amma ba dai dan adam ba. Sai dai Allah, ba dai dan adam ba. Duk wannan rashin mutuncin da suke yi, wallahi kallon su kawai ake yi. A yau jamhuriyar musulunci ba dan bin ka'ida ba da bin dokokin addinin musulunci da bin dokokin shari'a musulunci ba ko da yanzu wannan ƙasashen babu su. To ana yi musu yanda za su gane su su tsira da lafiyar su, mu ma mu tsira da lafiyar mu. A bar kowa ya je abin da ya ga dama, ya ci arzikin kasarsa, duniya ta zauna lafiya. Tana yi musu nuni ne yanda za su gane domin a zauna lafiya, su kuma suna ƙoƙarin kawar da ita ne. To fa daga lokacin da ta tashi fa, to ba maganar su, ba maganar su. To wannan abin kadai ya nuna cewa fa ita ƙasashen da suke ganin cewa American ita garkuwa ce, to ita da kanta ba garkuwa bace. Yau Trump bai san inda kansa yake ba, an ƙara cazar da shi. Da yau an ga dama tayar da shi za a yi. Bai je ya sace a Sayyid Ayatollah Khamenei ba da yake cewa za su sace shi ko kuma su kashe shi. To ba su sace shi ba, ba su kashe shi ba, sai gashi mai faɗan shi kuma an nuna mai cewa bai iya ba. Daɗi na da jamhuriyar musulunci, ita ba ta faɗa, sai dai kawai a gani a aikace.
Ita ba ta faɗa, sai dai ta gani a gani a gayyace a aikace. Idan kuma kuka ji ta faɗa, to ku kuka fara faɗa, sannan za ta maida muku martani da cewa idan kuka yi, za mu yi muku wanda ya fi naku, kuma za su yi din. Amma dai ba su ce za mu muku kaza, za mu muku kaza ba. Da yau yanda aka haɗa baki da munafukan ƙasar Venezuela aka ɗauke shugaban ƙasar Venezuela, to da jamhuriyar musulunci ba wanda za ta haɗa baki da shi a America. A'a, shiga za a yi system ɗinsu, a sace bayanansu, ko kuma a kwato jirgin da yake ciki ɗin, kuma a tafi da shi jamhuriyar musulunci, ko kuma a tayar. Wannan shi yake nuna cewa idan ba ku yi wasa ba da makamin ku, za mu yaƙe ku. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya.
To, jawabin Ali Suwaga kenan kuka saurara, masu sauraro, dangance da matsalar da Donald Trump ya samu a yayin tafiya zuwa taronsa, taro na World Economic Forum, wato taron tattalin arzikin ƙasashen duniya a Davos da ke Switzerland, wanda wannan taro zai gabata kuma Donald Trump ɗin zai tattauna da manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya. Sai dai irin su Malam Ali Suwaga, kun ji irin batutuwan da suka tattauna a kai jim kaɗan bayan samun matsalar da jirgin Donald Trump ɗin ya yi, wanda matsala ce ta wutar lantarki kamar yadda a jawabai da kuma rahotanni suka bayyana. Ƙarshe dai Donald Trump ɗin sai fitowa ya sauka ya sake hawa wani jirgin wanda ya kai shi wannan ƙasa ta Switzerland, taron World Economic Forum, taron tattalin arzikin ƙasashen duniya, wanda a yanzu haka dai 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga suka ce ƙasar Iran ce ta shirya wannan kutse na na'ura domin dakatar da jirgin Donald Trump ɗin. Da sun so sace shi ma, da sun sace shi a daren jiyan, kamar yadda Ali Suwagan ya bayyana. To, al'amarin Donald Trump dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin Donald Trump dai shugaba ne wanda a yanzu haka yake cirin tashar duniya, shugaba ne wanda baya son a zauna lafiya, shugaba ne mai nuna wariyar launin fata da ƙabilanci hatta ga Amurkawan ma. Abubuwan dai ba su lafa ba, Trump dai na ci gaba da al'amura daban-daban don ganin ya tashi zaune tsaye. 'Yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga dai na ci gaba da caccakar Donald Trump ɗin akan dukkan manufofinsa, musamman ma ga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, wanda Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan ita ce a yanzu haka ta tsokalewa Yahudawa idanuwa, ta kasa barin su su abin da suke so ga ƙasarsu, domin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙasa ce wacce ta tsaya tsayin daka, ƙasa ce wacce ta tsaya akan ƙafafunta, ƙasa ce wacce take riƙe da madafun ikonta a halin yanzu, bayan da Donald Trump ke yunƙurin kai mata farmaki a cikin makon da ya gabata, amma wasu dalilai da suke fitowa fili, Donald Trump ɗin ya tsorata ya kasa kai wannan farmaki zuwa ga ƙasar Iran ɗin, duba ga irin yadda ƙasar Iran ɗin suka fito suka ce dukkan wanda ya farmake su, musamman ma ƙasar Amurka, suka yi barazana ga Donald Trump ɗin cewar idan har ya farmake su, ba wai sansanin sojojin ƙasar Amurkan da ke wasu ƙasashen na ƙetare za su kai harinsu ba, a'a, direct harinsu zai tafi ne ga birnin Amurkan da dukkan sassan Amurkan da inda sojojinsu suke, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ta bayyana. To, turka-turka dai tana ci gaba a faɗin duniya, ƙasashe mabambanta na ci gaba da aman wuta akan Donald Trump ɗin, duba ga irin yadda yake shirin yin kutse ga kowace ƙasa domin mamayar wannan ƙasa, tare da ƙasar Isra'ila wanda suke kafaɗa da kafaɗa suke gogawa wajen zalunci da kuma zaluntar ƙasashe wanda suka fi ƙarfi, kamar yadda dai cikin wannan makonni da suka gabata Donald Trump ya sa aka ɗauko masa Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. To, irin su Ali Suwaga sun ce Irin hakan ta so ta kasance da Donald Trump ɗin, da Iran ɗin ta ga damar sace Donald Trump ɗin, da tuni shi ma ta ɗauko shi a daidai wannan lokaci da suka yi kutse cikin wannan na'ura ta jirgin Donald Trump ɗin wanda Ali Suwaga ya bayyana. To muna fata, muna roƙo Ubangiji mai kowa mai komai da ya kawo mana ƙarshen makircin waɗannan Yahudawa tare da dukkan wani shirinsu a kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ma ƙasashenmu na Afirka. Allah ya kawo mana ƙarshen su ya kuma zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya. Da wannan, masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu.